Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kamar da kuke gani a rubuce, bayanan wani ɗan Tijjaniya akan Tatsine. Bayanan wani ɗan Tijjaniya akan Tatsine. Wani ɗan Tijjaniya ya fito ya yi jawabai masu mahimmanci ga 'yan uwansa 'yan Tijjaniya, masu mahimmanci ga al'ummar musulmi a ko'ina suke a arewacin Najeriya ko kuma a Afirka gaba ɗaya. A wannan ɗan Tijjaniya ya ba da wasu shaidu, ya ba da shaida mai mahimmanci, ya ba da shaida mai mahimmanci. Abin da nake so shine zan danna jawaban shi wannan ɗan Tijjaniya, ku ji jawabansa daga farkonsu zuwa ƙarshensu, saboda mahimmancinsu. Daga nan mu kuma sai a ji tsokacinmu a kai.
Don ko mutum ɗaya bai iya ja ba a cikin.
Sunaye ba dan ya taɓa hadisi ba, bidiyon yana.
Masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya iyalansa tsarkaka, masoya sahabbansa masu girman daraja. To, Malam Abul Futuhi, mun saurare ka, mun ji naka, mu ma ka ji namu. Mu bambancinmu da kai, yadda kai ka kalli mas'alar Masussuka, mu ba haka muka kalle ta ba. Gefen da kake kallo daban, gefen da muke kallo daban. Kai abin da kake kallonsa wani gwarzo ne da ya zo don ya rusa Izala. Mu kuma kallon da muke masa wani ne da ya zo ike so ya rusa Izala, ya rusa ɗariƙa, ya rusa komai a bishi. Mu kallon da muke masa kenan. Don haka da ya zo, da ya dubi al'ummar tamu, sai ya raba mu uku. Da dukkanmu ya ban mu a ɗaya ne, don ba wanda ici mutunci izaga irin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a baya. Na taɓa saka kaset ɗin a nan gidan. Sai ga yaƙin a haka ba zai yi nasara ba, sai ya raba al'ummar tamu kaso uku. Akwai wanda yake musu.
To, a ɗan Tijjaniya ya ce wannan ɗan Tatsine Masussuka da ya duba, ya duba, ya kasa mutane gida uku. To bari mu ji daga bakin ɗan Tijjaniya menene gida ukun da ɗan Tatsine ya kasa mutane. Ya kasa mutane gida uku da ya zo, wato da ya zo zai yi da'awarsa, da ya duba, ya duba, ya duba, sai ya kasa mutane gida uku. To yaya ne gida uku?
Gazwat tahaddi su ne 'yan Izala. Kuma a wannan yaƙi da ike da 'yan Izala, a gaskiya bai ci nasara ba. Duk cewa da ike zai musu ritaya, ko jahilan cikin Izala bai iya yayi wa ritaya ba, ballantana i wa malaman Izala ritaya, ba wanda i wa ritaya.
To, ɗan Tijjaniya ya ce kaso na farko shine waɗanda Masussuka yake yaƙa, ghazwut tahaddi. Yaghzuhum ghazwat tahaddi. Waɗanda Masussuka yake yaƙa, ɗan Tatsine yake yaƙar su, amma yake fito na fito da su, yaƙi na fito na fito, cewa da kai nake, kai ka san da kai nake, ni ma na san da kai nake. A fito mu gwabza, mu buga. Yace to ɗan Tatsine yana yaƙar ahlus sunna, wanda shi ɗan Tijjaniya an kaji ya ce ma ɗan Izala, to yana nufin wato ahlus sunna gaba ɗaya su ne ‘yan Izala. Yace ‘yan Izala Masussuka yana yaƙar su ghazwat tahaddi.
Ghazwat tahaddi, in ya ce 'yan izala hadda mu ɗin nan, duk yana nufin mu 'yan izala. Ko da kuwa in ka je kowace izala zaka tarar baka ba za ka tarar da rijistar mu ko da sunan mu a cikin ita ƙungiyar izala ɗin ba, amma duk wani Ahlus sunna 'yan ɗariƙa suna kiransa ɗan izala. Wannan mustalah ne na 'yan Tijjaniya. In dai kai Ahlus sunna ne, to sunan 'yan ɗariƙa, sunan 'yan izala, in suka jefo 'yan izala to suna nufin hadda kai. Yace to Masussuka yana yaƙar mu, mu 'yan izala, Masussuka yana yaƙar mu ghazwat tahaddi, yana mana yaƙi na fito na fito, yana fito na fito da mu, mu buga mu da shi, ya kawo mu kawo, a yi zube ban ƙwarya a buga. Abin da muke yi da Masussuka kenan. To a wannan yaƙi da Masussuka yake yi da Ahlus sunna ko kuma da 'yan izala, kama yadda ɗan Tijaniyan yake faɗa, ya ce Masussuka bai yi nasara ba ko ta sisin kwabo. Babu wanda Masussuka ya iya yi wa ritaya, wato ya sauke shi daga aƙidarsa ta Ahlus sunna ya mai da shi ɗan tatsine. Masussuka bai iya cirar ko mabiya a tafiyar Ahlus sunna. Masussuka ya kwashi mabiya kawai waɗanda ba su da karatu, ba su da ilimi, ya mai da su ‘'yan tatsine, suna ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗan Tijaniya ya ba da shaida, ya ce ko mutum ɗaya, ya ce ko mutum ɗaya daga sunna a mai da shi tatsine, ya ce Masussuka bai yi nasara ba. In ji wa? Ba in ji ɗan izala ba, ba in ji ahalus sunna ba, in ji ɗan Tijjaniya ne yake ba da shaida. Wa yake ba da shaida? Ɗan Tijjaniya ne. Ina ba da muna fahimta, wato maƙiyi ne daga waje yake ba da shaida, ba masoyi ba ne, ba ɗan cikin gida ba ne. Bari ya ce to a kaji wani shiri, kaji wani fim, sun ce kaza, sun ce kaza. A'a, wato shaida ce daga maƙiyi. Ina ba da muna fahimta, idan shaida ta fito daga maƙiyi kuma, to wato kafat biha ko kafa biha shahada, kafa biha shahada. Idan maƙiyinka ya zo ya ba da shaida ta alkhairi a kanka, to wannan ita ce shaida mafi kaiwa ƙololuwa wajen tabbatuwa da gazgatuwa cewa lallai wannan gaskiya ce. Ina ba da muna fahimta. Suna cewa khairul fadilati ma shahida bihi al'a'da, ko abin nan, suna cewa shaida mafi alkhairi shine abin da har makiya ma suka sallama. Maƙiyinka amma ya zo ya ba da shaida ya ce a jama'a, wannan bawan Allah, ko da ni ina ƙinsa ba na son sa, amma magana gaskiya da kuka ce ɓarawo ne, gaskiya ba ɓarawo ba ne. To gaskiya wannan shaida ce mai ƙarfi, kuma wato shaida ce da za a iya kai ta ko'ina kuma a kafa hujja da ita a ko'ina. To ga ɗan Tijaniya yana ba da shaida cewa ‘'yan tatsi ne ba su iya yin nasara akan ahalus sunna ba, ba su iya yin nasara akan wato waɗanda yake kira ‘'yan izala ba. Ba wanda suka taɓa yi wa ritaya daga aƙidarsa ta sunna ta imani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa aƙidar ƙaryata hadisan manzon Allah. Bari ku ji daga bakin ɗan Tijaniya.
Dukkan mu ya ban mu a ɗaya ne, dan ba wanda ci mutunci izaga irin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim a baya. Na taɓa saka kaset ɗin a nan gidan. Sai ga yaƙin a haka ba zai yi nasara ba, sai raba al'ummar tamu kaso uku. Akwai wanda yake musu gazuwit tahaddi, su ne 'yan izala. Kuma a wannan yaƙi da ike da 'yan izala, a gaskiya bai ci nasara ba. Duk cewa da ike zai musu ritaya, ko jahilan cikin izala bai iya yayi wa ritaya ba, ballantana wa malaman izala ritaya.
To wannan fa ba fa mu da ake kira 'yan izala, ba fa mu ne muka fito muke cewa Masussuka bai yi nasara a kanmu ba. Ba mu ne muka fito muke ba da shaida cewa ko ahalus sunna guda ɗaya Masussuka bai ɗauka ya mai da shi ɗan tatsi ne ba. Ba mu ahlus sunna muke ba da shaida ba, ba wani ne daga cikinmu ba, a'a, maƙiyinmu ne wanda kullum ake ganin mu a rana mu da shi, wato ɗan Tijjaniya, wanda kullum muke ɗauki ba daɗi tsakaninmu da su, suna kawo farmaki muna kai musu. Maƙiyanmu ne, abokan faɗanmu ne ‘yan Tijjaniya, amma kaga ya zo yana ba da shaida, ya zo yana ba da shaida. Wani yake cewa alhaqqu ma shahidat bihi al'a'da'u, ko wai gaskiya shine abin da har maƙiyanka suka ba da shaida a kai. To ba mu ne muke ba da shaida cewa Masussuka bai nasara a kanmu ba. Waye ba da shaida? Ɗan Tijjaniya. Ɗan Tijjaniya yake ba da shaida ta gaskiya. Ya san mu, ya san shi maƙiyinmu ne, ya san mu maƙiyansa ne. Amma duk da haka ya tsaya ya yi adalci, ya ce wannan yaƙi da Masussuka yake yi da ahlus sunna, ko mutum ɗaya Masussuka bai ɗauka daga sunna ya mayar ta tsine ba.
Ba wanda iwa ritaya, don ko mutum ɗaya bai iya ja ba a cikin 'yan izala. Su da ike musu gazawut tahaddi. Sai kuma mu 'yan ɗariƙa, mu kuma yanayi mana ya raba mu kaso biyu. Akwai wanda yake musu gazul fikiri, yaƙi na tunani, wanda a wannan yaƙin da ike da mu 'yan ɗariƙa ya ci nasara. Dan ni na san yayi wa 'yan ɗariƙa da yawa ritaya, sun bar ɗariƙa sun bi shi. Kuma yana ƙara cin nasara a kan ɗariƙa, don yana raba mutane da ɗariƙa, yana nasara. Abin da zai nuna maka haka.
To gaskiya wannan ɗan Tijjaniya mutum ne mai hankali. Eh, ni ina ji ma a wannan shekarar 2026 ina ji ban taɓa haɗuwa da wata magana ta hankali da ta fito daga bakin ɗan Tijjaniya ba irin wannan. Eh, kawai abin da ya rage maka ka samu cikar hankali shine fita daga Tijjaniya. Amma gaskiya wannan ma da kai kayi ƙoƙari. Kayi ƙoƙari ɗan Tijjaniya da ka iya gano makircin ɗan tatsi ne. Shi ɗan tatsi ne, kamar yadda kowa ya sani, an san ba mai shiga Tijjaniya dama sai mutum ya gama toshewa, sai toshashe wanda ya gama toshewa, baya gane gaba da yamma, baya gane ina ne gaba, ina ne baya, ina ne hagu, ina ne dama, sai toshashe kifaffe shine dama ake tsinta a Tijjaniya. To shine wayan shi ɗan tatsi ne. Da ya duba ya ga ahlus sunna ba za a iya yi musu wannan wayan ba, wai ai musu wayo, ai musu ghazwil fikiri, a yi wa ahlus sunna wayo, a dinga ɗiban mabiyansu ana mayarwa ta tsine. Ya ga duk waɗannan mutanen fa sun san abin da suke. In ka ga mutum a sunna ya tsallake kowace bid'a, ya yadda cewa sunna shine addini, ya yadda cewa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine addinin musulunci na gaskiya, to gaskiya wannan ya san abin da yake, kuma yana da kwakwalwar da kowace magana ta duro masa zai iya auna ta, zai kuma iya yi mata hukunci bayan ya auna ta ya gano ma'anarta. To don haka ɗan tatsi ne da ya duba ya ga 'yan Tijjaniya ne kifaffu, 'yan Tijjaniya ne tosassu, shi ne ya zaɓi 'yan Tijjaniya ya musu ghazwi alfikiri, ya musu ghazwal fikiri, ya ghazwal fikiri, ya yaƙe su yaƙi na tunani, saboda ya san tunanin nasu yana da rauni. Amma ahlus sunna da ya gane cewa ba zai iya musu wannan ba, sai ya ga su ahlus sunna kawai ya fito ƙarara ya ɗau makami, kawai su ma su ɗau makami, wato ghazwut tahaddi kenan, kamar yadda ɗan Tijaniya yake bayani cewa su ahlus sunna Masussuka ya zaɓi ya musu ghazwut tahaddi, amma sufaye kuma sai ya musu ghazwul fikiri. To yayi nasara wajen yaƙin da yake da 'yan Tijjaniya, yana musu ghazwul fikiri, yana yaƙar su, yana yaƙar tunaninsu. Yayi nasara. Ɗan Tijjaniya ya ce eh, ɗan tatsi ne yayi nasara akan Tijjaniya, yayi wa mabiyan ɗariƙar Tijjaniya da yawa ritaya, ko kuma yayi wa 'yan ɗariƙa umuman, kowace ɗariƙa, yayi wa 'yan ɗariƙa da yawa ritaya daga aƙidarsu ta ɗariƙa zuwa aƙidarsa ta tatsine. In ji waye? Waye faɗi wannan maganar cewa an yi wa 'yan Tijjaniya ritaya, sun bar Tijjaniya sun koma tatsine? Waye faɗi wannan? Ahlus sunna ne? Wani ne daga ƙungiyar Izala? Ɗan Izala ne ya faɗi wannan? Ahlus sunna ne ya faɗi wannan? Wanda ya imani da hadisan manzon Allah shi ya faɗi wannan magana? A'a, ɗan Tijjaniya ne, abokin faɗa, abokin yaƙi tsakaninsa da ahlus sunna, shine yake ba da wannan shaidar cewa lallai Masussuka a kansu yayi nasara, ba akan ahlus sunna ba.
Yaƙi na tunani, wanda a wannan yaƙin da ike da mu 'yan ɗariƙa ya ci nasara. Dan ni na san yayi wa 'yan ɗariƙa da yawa ritaya, sun bar ɗariƙa sun bi shi. Kuma yana ƙara cin nasara a kan ɗariƙa don yana raba mutane da ɗariƙa, yana nasara. Abin da zai nuna maka haka, yanzu ko maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Katsina, da ya je, irin mutanen da suka tarbe shi da haba-haba da aka yi da shi, shehanan ɗariƙa nawa ne suka je aka yi musu wannan tarbas? Da za ka zagi Masussuka a wannan gurin, 'yan ɗariƙa ne za su kashe ka. Amma wallahi ina tabbatar maka a wannan gurin akwai shehun ɗariƙar da inda za ka same shi ka zabge shi da mari, ba abin da zai faru a wannan gurin. Amma Masussuka ko maganar banza baka isa ka gaya masa ba a wannan taro na maulidi na shehu.
Ya ce ga misali, ga dalili, ɗan Tijjaniya yana magana da hujja. Tab, lallai 2026 ɗan Tijjaniya yana magana da hujja ta hankali. Ya ce ga shi nan an je maulidi, maulidin Shehu Ibrahim da aka yi a Katsina kwanan nan. Ya ce ɗan Tatsine ya sa riga, ya kama hanya ya tafi wannan maulidi. Shege ɗan Tatsine bai fa yadda da maulidi ba, bai yadda da Tijjaniya ba, amma saboda siyasa yana neman wato hanyar da zai bi don ɗibar 'yan Tijjaniya daga Tijjaniya zuwa Tatsine, sai ya taka ya tafi maulidi. Ɗan Tijjaniyan nan yake cewa da za ka zagi Masussuka ɗan Tatsine a wannan taron maulidi, to da irin mutanen da suka zagaye Masussuka suna ihu, suna kabbara, suna kaza, ya ce da sai su kashe ka, sai su raba ka da rayuwarka. Ya ce amma akwai shehunan ɗariƙa wanda ɗariƙa ta haife su, ɗariƙa ta raine su, suka taso a cikin ɗariƙa. Ya ce akwai shehunan ɗariƙar da za ka samu wani shehin ka wanke shi da mari a filin maulidin nan, ba wanda ma ya san ka mare shi, saboda ba ta shi ake ba. ‘Yan Tijjaniya sun koma ta Masussuka suke, ba ta shehunansu suke ba. Wato dai ritaya ta tabbata, sun manta da shehunansu sun koma wajen Masussuka. To wannan ɗan Tijjaniyar ya gano musu cewa lallai wannan ɗan Tatsine yana musu illa, yana kwashe muridansu, yana mai da su ‘yan Tatsine.
Ibrahim kaga yayi nasara, kuma yawa jahilanmu da dama ritaya, har ma wasu daga cikin malamanmu ya yi musu ritaya. A tunani tare suke da shi, gazul fikiri kenan. Akwai kuma wanda yake musu na uku, su ma a cikin musu yan dariƙa, su kuma ne musu gazuwin ra'asmali, su kuma da kuɗi ike farautar su, wanda Malam Abul Futi ina ganin kana daga cikin su, dan wannan faɗan da kake dan an taɓa Masussuka an
To ga kaso na uku shine waɗanda Masussuka yake yaƙar su, yake musu ghazwur ra'su mali, wato yake yaƙar su ta hanyar ba su kuɗin cefane. Akwai waɗanda Masussuka yake yaƙar su ta hanyar wato account number, da account number su kuma yake yaƙar su. Wannan ɗan Tijjaniya ya ce waɗanda ake yaƙa da account number ɗin nan su ma suna cikinmu, su ma 'yan Tijjaniya ne, musamman shehunnan, musamman shehunnan. Saboda Miyagun kuɗin da arna suke turawa ɗan Tatsine, yana da ƙarfi na kuɗi da zai iya wato farautar shehunan ɗariƙar Tijjaniya da waɗannan kuɗaɗen. Shehin ɗariƙar Tijjaniya ma dan ka wata ‘'yar 50,000, ‘yar dubu kaza, ɗan kuɗi ma ɗan kaɗan ma za ka iya siyan shehin ɗariƙar Tijjaniya, bare ɗan Tatsine da ɗaruruwan miliyoyi suke shigo masa daga wajen arna. Ɗaruruwan miliyoyi, kama yadda aka samu dalilai, za kuma ku ji su nan gaban lokaci yayi. Ɗaruruwan miliyoyi suke shigowa aljihun ɗan Tatsine ta hanyar arna, arnan duniya da suke taimaka masa. Arnan duniya daga kudancin Najeriya da wasu wuraren da suke taimakawa ɗan Tatsine, yana da kuɗin da zai sayi shehunnan ɗariƙa. Shehin ɗariƙa dama shi magana ce ta ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi da muridai, ya za a yi da kaza. Da shehin ɗariƙa ya ji alert, shikenan, ba a isa a taɓa Masussuka ba, shikenan sai ya fito ya ba shi kariya. Ina fata muna fahimta. To da haka akwai shehunan da ake yaƙa da me? Da account number. Akwai shehunan da ake yaƙar su da account number. Da haka da an abin nan ɗinsa, account ɗinsa ya isa wajen Masussuka, abin nan shikenan. In ji ɗan Tijjaniya fa, ya ce kai akwai wannan mai ɓallallen haƙorin nan ɗan Kuka, ya ce wannan shi ma ɗan Tijjaniya ya ce yana zargin cewa ɗan Kuka ɗin nan yana cikin waɗanda ake yi wa wato yaƙin ra'su maliya, wato waɗanda ake yaƙar su ta hanyar ba su abin duniya, shikenan sai a sayi addinin su, sai a yi amfani da su wajen ɓatar da mabiyansu, sai amfani da su wajen ɓatar da mabiyansu, kama wannan shaiɗanin yaron ɗan Kuka.
Gyara abin da ya ɓata, in ba naira ba za ka yi ta ba. Malam Abul Futi, na ganin kana daga cikinsu wanda wasu daga cikin malamanmu kuma ya ja su a wannan. To in ka ɗauko dukkanin yaƙin nan da Masussuka yake da kuma kasa al'umman nan da ya yi uku, za ka ga ba waɗanda yake nasara a kansu irin 'yan ɗariƙa. Mu ike nasara a kanmu kuma ike mana ritaya. Kuma yawa.
Wallahi ɗan Tijjaniya kayi gaskiya, gaskiya kayi ƙoƙari. Wannan ɗan Tijjaniyan yayi ƙoƙari. Me ƙoƙari? Ƙoƙarin faɗin gaskiya. Ba shi kaɗai ne ya gano cewa ana yi wa 'yan Tijjaniya ritaya daga Tijjaniya su koma Tatsine ba. Ba fa shi kaɗai ne ya gano ba. Akwai waɗanda suka gano amma suna ganin abun kunya ne, ba za su iya zuwa su faɗa ba. Akwai 'yan Tijjaniyar da sun gano cewa eh, lallai Masussuka a cikinsu yake ɗiba, mabiyansu yake ta mayarwa 'yan Tatsine. 'Yan Tijjaniya ne dama su ne suke zaune babu rigakafi, dama su ne kara zube. To a cikinsu yake kwasa yake shigarwa Tatsine, a cikinsu yake kwasa yake shigarwa Tatsine. Ba wannan ɗan Tijjaniyar kaɗai shi kaɗai ya gano haka ba. 'Yan Tijjaniya da dama sun gano, amma suna kunyar su zo su faɗa a social media su ba da ita wannan shaida cewa lallai su 'yan Tijjaniya ake yi wa ritaya daga Tijjaniya zuwa Tatsine. Su zo su yi wannan magana don su tattauna su ga matakin da za su ɗauka, me kuma za su ci gaba da gaya wa mabiyansu, sun ƙi su yi wannan jawabi. Sai wannan ɗan Tijjaniya guda ɗaya, wannan ɗan Tijjaniya guda ɗaya shi ne ya fito yake ba da wannan shaida. Wannan ɗan Tijjaniya guda ɗaya shi ya zo ya fito yake ba da wannan shaida. To gaskiya wannan ɗan Tijjaniyan ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari fi sabilillahi. Ya fito ya faɗi gaskiya cewa ana ta kwasar 'yan Tijjaniya suna zama 'yan Tatsine. To shi kuma kishin Tijjaniya da yake yi ya samu damuwa, ya ga ba zai iya haƙuri ba sai ya zo ya faɗa. Saboda shi baya cikin waɗanda aka yi wa gazuwar ra'si mali, shi baya cikin waɗanda akawun ɗinsu ya kai wajen Masussuka. Sannan kuma shi imaninsa da Tijjaniya yana da ƙarfi ta yadda ba za a iya sayan imanin nasa da kuɗi ba, ɗayan biyu. Ko dai akawun ɗin nasa bai kai ba, ko kuma yana da imanin da Masussuka ba zai iya sayansa da kuɗi ba. Don haka ya fito ya karya teburin, ya shigo social media ya faɗi cewa gaskiya fa ana cutar su, su 'yan Tijjaniya fa an hana su magana, An rufe bakin wasu daga cikin shehunansu da abun duniya, ana ta kwasar mabiyansu, ana mai da su Tatsine. Kaga wannan ɗan Tijjaniya ai yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, lalle yayi imani da Tijjaniyarsa da gaske. Amma akwai shehunan 'yan duniya, su ne shehunan ɗariƙar, amma sun sai da muridai, sun karɓi kuɗin a wajen Masussuka, an yi ciniki, sun ja baki, sun yi shiru, yana ɗiban mabiyansu.
Dama dan ni na imani tsakanin duniyar TikTok da duniyar Facebook da duniyar dukkanin duniyar social media nan, ba za ka samu ɗan Izala ɗaya da Masussuka yi masa ritaya ibi shi ba. Amma mu ka shiga TikTok, ka shiga Facebook da sauran social media nan duka, za ga mutanen mu da yawa da yi musu ritaya. Don haka
Kun ji, wallahi magana gaskiya yake, daga zuci ɗan Tijjaniya yake jawabi, saboda yana fama da takaicin abin da yake faruwa, ana ta kwashe musu muridai daga ɗariƙar Tijjaniya, ana mai da su ‘'yan Tatsine. To shine ya kasa haƙuri, ya fito yake jawabi. Ya ce ka duba a duniyar Facebook, ka duba a duniyar TikTok, ka duba a duniyar ina ne. Ya ce ba za ka sami wani ahalus sunna guda ɗaya da aka yi nasarar mai da shi ɗan Tatsine ba. Ya ce babu. Ya ce amma mu 'yan Tijjaniya ana ta ɗiban muridanmu, ana ta mai da su 'yan Tatsine.
Ni dai Sharifi ina nan, ba wai gazo fikiri ko gazo ra'asi mali ba. Duk yaƙin da za ka yi wa 'yan ɗariƙa Masussuka, wala in duk 'yan ɗariƙar duniya za su bar ɗariƙa su bi ka ko su yadda da abin da kake faɗa, Sharifi ba zai bi ka ba, insha Allahu rabbi. Kuma
To wannan ɗan Tijjaniya ya sake bayanin ƙarfin imaninsa da abin da yake kai na cewa duk yanda, wato duk ta hanyar da ɗan Tatsine zai biyo, ko ta hanyar abun duniya, ko ta hanyar wato wayo da dabara da yake yi wa muridai tosassu, ya ce shi dai gaskiya wannan dabara ba za ta yi aiki a kansa ba, yana nan akan aƙidarsa ta Tijjaniya, ba zai sauka ba ya koma Tatsine.
Na yi imani 'yan ɗariƙa wallahi Masussuka sai muku ɓarnar da ba kwa zato. Ritaya yanzu ya so mai muku, amma 'yan Izala bai isa yi musu ritaya ba. Da haka
To kun ji dai ya sake maimaitawa, ya ce kai wato hadha kitabi ilaikum wan nadhiru lakum, wato yana aiko saƙon gargaɗi da jan kunne da faɗakarwa ga 'yan uwansa 'yan Tijjaniya, cewa lallai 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 'yan Tijjaniya su farka, lallai 'yan Tijjaniya su tashi tsaye, wannan gafala da suke ciki, ɗan Tatsine zai ci su da yaƙi. Ɗan Tatsine yana ta kwasar mabiyansu, yana mai da su 'yan Tatsine. Daka wannan ɗan Tijjaniya yake faɗakar da 'yan uwansa 'yan Tijjaniya, yake musu gargaɗi da jan kunne don su farka su kuma gane haɗarin da suke ciki. Lallai ɗan Tatsine yana ta farmaki gare su kuma yana ta kwasar mabiyansu. Amma ɗan Tijjaniya daidai wannan lokaci yana ba da shaida cewa babu wani tasiri da ɗan Tatsine ya isa ya yi a kan jahilai cikin ahalus sunna, ba ma wai masu ilimi ba, jahilai ma cikin ahalus sunna ɗan Tatsine bai isa ya komai a kansu ba, bare malamai masu ilimi.
Mu da dabara ike mana ritaya, ya shigo cikin mu sai ritaya ike mana. Yanzu kwanan nan wani ɗalibi na da kyar na dawo da shi kan hanya, sai ritaya ike mana. Amma Izala baya iya musu ritaya.
Ɗan Tatsine ya ce shi ma wallahi akwai wani a ɗan Tijjaniya ya ce shi ma akwai wani ɗalibinsa da ƙyar da ƙyar da jiɓin goshi ya shawo kansa. Akwai ɗalibinsa da aka yi wa ritaya, amma ya je ya taro abinsa, amma da ƙyar ya sha wuya. Masussuka yi wa wani ɗalibinsa, wani muridi, shi wannan shehin ɗariƙa na Tijjaniya, wani muridinsa aka yi wa ritaya, ya tashi da ƙyar ya shawo kan wannan muridi nasa ya sake dawo da shi Tijjaniya, amma har Masussuka ya ɗauke shi ya mai da shi ɗan Tatsine. A nan kuma yake cewa amma 'yan Izala baka isa kai musu haka ba, 'yan Izala Wato yana nufin ahlus sunna. Bai isa Masussuka, bai isa ba, ɗan tatsi ne, yayi tsararo, yayi kaɗan. Jahilai ma cikin ahlus sunna suna da hankali da ilimi da wayan da ɗan tatsi ne bai isa ya wasa da hankalinsu ba. Amma ɗan tatsi ne yana ta wasa da hankalin 'yan Tijjaniya. Ɗazuma nake ganin wani bidiyo na wani ɗan Tijjaniya ya je kujerar Masussuka, a matsa masa ya zauna tsakanin Masussuka da alaran mamaha. Masussukan ya matsa masa, kun san su biyu kawai ake gani akan wannan kujerun. To ban sani ba wata kujera aka ƙara ta uku ne, ko kujerar Masussuka ce ko ta alaran ce, aka matsawa wani ɗan Tijaniya ya zauna. Ɗan Tijaniya sananne, ɗan Tijaniya ne sosai, aka ya je ya zauna tsakanin Masussuka da alarammansa, alaran mamaha. Yana ta abin nan kirari da yabo ga Masussuka, yana ta kirari da yabo ga Masussuka, wato yana tabbatar da cewa shi ritayarsa ta tabbata yau ɗin nan. Ya je bayanin cewa shi ritayarsa ta tabbata. Ɗan Tijjaniya ne. Wani wanda ya yi ta tsokaci lokacin da aka ce an kama shehin nan nasu na Zaria, shehin nan na juyin mulki. Akwai wani ɗan Tijjaniya da ya fito ya ta tsokaci yana kumfan baki. Wallahi ɗazu nake ganin bidiyonsa, ya je Masussuka ya matsa masa ya zauna yana bayanin cewa shi ma ya yi ritaya. Wannan shi ne, ya yi ritaya yanzu ya bar Tijjaniya ɗin ya koma Tatsine. To yanzu kai maimakon ka jira ma sai an samu an fitar da wancan shehin na Zaria, bayan a social media kai ne kawai ka tsaya wa Tijjaniya wajen jawabi da bin kadinya ake ciki, shehin ɗariƙar Tijjaniya na Zaria, abokin abin nan, abokin masu juyin mulki, kai kaɗai ne fa a social media kake bibiyar lamarin nan, kake bada labari, kuma ba a gama ba ka yi ritaya ka tafi Tatsine. Amma ritaya ka tafi Tatsine. Ai da Masussukan ma yana da mutunci, da kai in ka zo za ka yi ritaya sai ya ce a'a, kai ka yi haƙuri, bari a gama da case ɗin shehin nan naku na Zaria, tunda kai ne wakilin Tijjaniya a social media game da case ɗin. Sai ya ɗan yi mutunci, ya ce kai yanzu kar kai ritaya ɗin, bari a gama case ɗin wancan shehin. Amma ana tsaka da case ɗin, kai ne case ɗin da yake hannunka a social media, kai kake wa mutane jawabin ina aka tsaya, ina aka kwana. Kuma kawai a Masussuka zo ya karɓi ritayar ka rana tsaka. Masussuka bai da mutunci wallahi, ko kaɗan ba ka yi wa 'yan Tijjaniyan nan da kyau, ba ka yi musu mutunci ko kaɗan.
Gashi kuma yanzu kuna taya shi. To laqad ja'akum, wannan nan akan turba Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Duk wanda baya kan tafiyar sunnar Annabi da isa mu ja shi a jika har mu gwarzanta shi a gun maulidi, mu girmama shi, mu nuna duk.
To, ɗan Tijjaniya ya ce gaskiya suna nan akan ɗariƙar Tijjaniya da tafiyar Ibrahim Inyas. Ba za su taɓa yin ritaya su koma Tatsina ba shi, in ji shi shi. Gaskiya ba zai yadda ba, kuma yana faɗakar da ‘'yan uwansa ‘'yan Tijjaniya su farka, su shiga taitayinsu, su kuma gane haɗarin da suke ciki da farmakin da ɗan Tatsine yake kai musu, yake kwashe mabiyansu.
Eh bane ba za mu yi wannan ba insha Allah. A ƙarshe, 'yan ɗariƙa, alhazar alhazara, ku ba a hankali, ana yi muku ritaya, ana yi muku ritaya. Wannan abin da su masu Abul Futuhi suke yi yanzu yana daga cikin ritayan musu suka. To Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu.
To, ya ce alhazara alhazara, ya ce gargaɗi gargaɗi da jan kunne ya ku ‘'yan Tijjaniya. Ku yi hankali ‘'yan Tijjaniya, ana ta muku ritaya. Cikin waɗanda aka yi wa ritaya ya ce hadda wannan yaron ɗan kuka. Ya ce abin da ɗan kuka yake yi shi ma ritaya ce. Ɗan kuka da yake fitowa yake ta bawa Masussuka kariya da kuma faɗa da waɗanda suke sukansa cikin Tijjaniya wai su rabu da shi, kar su soke shi. Ya ce wannan shi ma nau'i ne na ritaya. Ya ce duk ritaya ce. To kaga Masussuka lallai ya yi nasara akan 'yan Tijjaniya, shehunansu da muridansu. Yana ta musu ritaya daga Tijjaniya kai tsaye zuwa Tatsine. To wannan kenan. Abu na gaba Shine idan wannan magana ko wannan shaida da ɗan Tijjaniya ya bayar shaida ce ta gaskiya wacce kowa na san zai yadda cewa lallai wannan ɗan tatsi ne, lallai wannan ɗan Tijjaniya gaskiya ya faɗa, saboda maganganun ba maganganu ne masu daɗi ba da za a ce ya zo ya faɗe su ne da son zuciya. Ba maganganu ne da suke yaban Tijjaniya ba, bare a ce tunda kai ɗan Tijjaniya ne ka zo yaban 'yan Tijjaniya. Maganganu ne marasa daɗi, amma ɗan Tijjaniya ya zo ya faɗe su a social media saboda yana ganin ƙunshe waɗannan maganganu ya fi haɗari sama da bayyana su. A bayyana, a faɗakar da 'yan Tijjaniya ya fi sama da a shiru ana jin kunyar 'yan Izala, kada a fito a ce masussuka fa 'yan Tijjaniya kawai yake yi wa ritaya, baya iya yi wa Ahlus Sunna ritaya. To suna jin wannan kunyar, amma wannan ɗan Tijjaniyan ya ajiye wannan kunyar tasa, ya ga cewa da asara gara gidadanci, ko ba haka ba? In ji Malam Bahaushe ya ce da asara gara gidadanci. Ya zaɓi gidadancin da a yi asara, asarar ta yi yawa. Ga akwashi muridai, akwashi shehunnai, duka ana ta mai da su tatsi ne. To da asara gara gidadanci, ya fito ya gidadanci, ya gaya musu gaskiya, ya ce kai jama'a ku faɗaka, alhazara alhazara, gargaɗi da jan kunne, ɗan tatsi ne yana ta kwasar mabiyanku. Idan wannan magana ta tabbata, ɗan tatsi ne, ka gane cewa duk wannan wahalar da kake sha da faɗi tashi da zagi da cin mutunci da cin zarafi da kake yi wa Ahlus Sunna, ka gane cewa baka yi nasara ba ko ta sisin kwabo? Da shaidar wa? Da shaidar ɗan Tijjaniya, ba Ahlus Sunna ba. Da shaidar ɗan Tijjaniya, ba shaidar Ahlus Sunna ba ko shaidar ɗan Izala, a'a, da shaidar ɗan Tijjaniya cewa baka da nasara ko ta sisin kwabo akan Ahlus Sunna, asara ce kawai kake tafkawa. Waɗanda kake ɗiba su ne dai da shehunnan Tijjaniya da muridan Tijjaniya. To wannan saƙo na farko kenan. Abu na biyu, ɗan tatsi ne, saurari wannan magana taka, saurari wannan magana taka kuma ka saurari amsa.
To ina kuma magana To ina kuma magana da aka ce bayan ka mutu in an binne ka cikin kabari za a zo a Ce bayan ka mutu in an binne ka cikin kabari za a zo a
Ɗan Tatsine yana inkarin azabar kabari da tambayar kabari. Yana inkarin azabar kabari da tambayar kabari. Abun mamaki. Abun mamaki, wai mai cewa duniya ya imani da Ƙur'ani, har ma babu ma wani littafi da ya yadda da shi in ba Ƙur'ani ɗin ba. Wai mai faɗin wannan maganar shi ke ƙaryata azabar kabari, ga tambayar kabari da azabar kabari kuma a cikin Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani, ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ƙarara Allah ya ambaci azabar kabari, Allah ya tabbatar da azabar kabari a cikin Alƙur'ani, amma wai ɗan Tatsine shi ne yake inkarin azabar kabari.
To ina kuma maganar da aka ce bayan ka mutu in an binne ka cikin kabari za a zo a ka
To bari bidiyon ya buɗe, za ku ji maganganun ɗan Tatsine da yake yi game da inkarin azabar kabari. Abin mamaki, azabar kabari Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da ita cikin Alƙur'ani.
Da kai riƙa fangar ka yana cewa man rabbuka kaza kaza kaza. An yi ma annabi ƙarya. Da aka ce za ku mutu bayan wannan rayuwar, za ka ce summa innakum yawmal qiyamati, sannan kuma lallai ranar tashin kiyama.
Ɗan Tatsine yana ƙaryata azabar kabari, yana izgilanci ga abin da ya tabbata na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzan Allah, domin ba iya hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne suka tabbatar da azabar kabari ba. Ba iya hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ne suka tabbatar da azabar kabari ba. Lallai wato ayoyin Alƙur'ani da yawa sun tabbatar da azabar kabari, kama yadda hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yawa suka tabbatar da azabar kabari. Da haka azabar kabari ta tabbata da ayoyin Alƙur'ani, ta tabbata da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To bari mu ga ayoyin Alƙur'anin da ɗan Tatsine yake ƙaryatawa, mu kuma ji ma'anarsu. Aya ta 46 cikin suratu Ghafir. Allah ta'ala ya ce, Annaru yu'raduna 'alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ta'ala ya ce, annaru, wutar jahannama, yu'raduna alaiha, za a dinga bijirar da fir'auna da shi da mabiyansa, za a dinga bijirar da su ga wutar jahannama guduwan da safe, wa ashiyan da kuma yamma. A ina ne ɗan Tatsine?
A ina ne za a dinga bujirar da Fir'auna shi da mabiyansa zuwa ga wutar jahannama safe da yamma? A ina ne? A ina ne ɗan tatsi ne? In ka ce ranar gobe kiyama ne, ƙarashen ayar ya ƙaryata ka. Sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, sannan kuma ranar da tashin alkiyama za ta tsaya, ranar da kiyama za ta tsaya, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, za a ce da mala'iku ku kwashi Fir'auna da mabiyansa ku shigar da su azaba mafi wato tsanani. Don haka annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, wannan a kabari ne, azabar kabari ce Allah yake magana, azabar kabari ce. Shi yasa Imam al-Qurtubi da ya zo sai ya ce wahtajja ba'du ahli al-ilmi fi tathbiti azab al-qabr biqawlihi an-naru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya ma damat ad-dunya. Yace inji Qurtubi, ya ce wasu daga cikin malaman tafsiri, daga cikin tabi'ai da sahabbai, suka ce wannan ayar ita ce dalilin azabar kabari. Wahtajja ba'du ahli al-ilm fi tathbiti azab al-qabr biqawli annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya ma damat ad-dunya. Yace kadhalika qala Mujahid wa Ikrima wa Muqatil wa Muhammad ibn Ka'ab, kulluhum qala hadhihi al-aya tadullu ala azab al-qabr fi ad-dunya. Yace dukkanin waɗannan malamai cikin tabi'ai abin da suka ce shine wannan ayar tana tabbatar da azabar kabari. Lallai Allah subhanahu wata'ala yana yi wa wanda ya cancanci azabar kabari, lallai Allah subhanahu wata'ala yana masa azabar kabari bayan mutuwarsa. Yace hadhihi al-aya tadullu ala azabil qabr fi dunya. Yace dukkanin malaman nan da na lasafta, da Mujahid da Ikrima da Muqatil da Muhammad ibn Ka'ab, waɗannan tabi'ai malaman tafsiri da suka koyi tafsiri a hannun sahabban manzon Allah, duka sun tafi cewa wannan ayar tana tabbatar da azabar kabari, lalle akwai azabar kabari. Yace ala tarahu yaqulu an azabil akhirati wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Yace baka ga bayan nan kuma Allah yayi magana game da azabar lahira ba? Baka ga bayan Allah ya faɗi azabar kabari kuma bayan nan sai Allah ya magana kan azabar lahira ba? Bayan Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna 'alaiha ghuduwan wa 'ashiya, sai kuma ya ce wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce ala tarahu, baka ga Allah ba, ya ƙulu bayan ya gama magana kan azabar kabari yana cewa an azabil akhirati, yana magana game da azabar lahira, yana cewa wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To kaga wannan magana ta aya ta farko kenan. Haka Imam al-Baghawi, Al-Husayn ibn Mas'ud al-Baghawi, wanda ya bar duniya 516, Abu Muhammad Al-Husayn ibn Mas'ud, Imam al-Baghawi shi ma da ya zo ƙarƙashin wannan ayar wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab an-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya, shi ma Imam al-Qurtubi, Imam al-Baghawi shi ma da ya zo sai ya ce annaru hiya raf'un 'ala al-badal min as-su yuraduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya sabahan wa masa'an. Yace qala Ibn Mas'ud arwahu ali fir'auna fi ajwafi tuyurin sud yuraduna 'ala an-nari kulla yawmin marratayn taghdu wa taruh ila an-nar wa yuqalu ya ala fir'auna hadhihi manazilukum hatta taquma as-sa'a. Wa qala Qatada wa Muqatil was-Suddi wal-Kalbi tu'radu arwahu ko tu'radu ruhu kulli kafirin 'ala an-nari bukratan wa 'ashiyan ma damat ad-dunya.
Haka shi ma Imamul Baghawi ya ce tafsirin wannan ayar shine azabar kabari. Abinda ayar take tabbatarwa shine azabar kabari, saboda a ƙarshe Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To da haka annaru yu'raduna alaiha, wannan azabar kabari ce. Haka nan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ya ce sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Allah ta'ala ya ce wa mimman haulakum, daga cikin mutanen da suke kewaye da ku, daga cikin ƙauyukan da suke kewaye da Madina, min al-a'rabi, na mutanen ƙauye, munafiquna, akwai munafikai. Daga cikin ƙauyukan da suke kewaye da Madina, Allah ya ce akwai munafukai cikin mutanen ƙauye. Mutanen da suke fitowa daga ƙauyuka su zo Madina su ce sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yarda da addinin musulunci. Allah subhanahu wataala ya ce akwai munafukai da yawa a cikinsu, maradu alal nifaqi. Allah ya ce sun ƙware a munafurci. Saboda haka ne ma la ta'lamuhum, ba za ka iya gane su ba, duk nazarinka, duk bincikenka, duk yanda za ka sa musu ido, ba za ka iya gano cewa munafukai ba ne. La ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, baka san su ba, amma Allah ya ce mu mun san su. Saboda ai ba za su iya ɓoye wa Allah komai ba. Idan kai sun ɓoye maka saboda kai mutum ne, idan kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kasa gano cewa munafukai ne saboda kai mutum ne, baka san gaibu ba, to Allah subhanahu wata'ala ya san cewa su munafukai ne. Maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, sun kware a munafurci, shi yasa kai ba za ka iya gano su ba. Nahnu na'lamuhum, mu mun san su, mun gano su, mu mun san da su tuntuni. Allah ya san cewa su munafukai ne. Nahnu na'lamuhum, la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Sai Allah ya ce sanu'adhibuhum marratayn. Sai Allah ya ce za mu yi musu azaba sau biyu, za mu yi musu azaba sau biyu. Thumma yuradduna ila azabin azim, sannan kuma ranar lahira za a mai da su zuwa ga azaba mai girma. To da haka Allah ya ambaci azabar da za a yi musu ranar gobe kiyama, shine thumma yuradduna ila azabin azim. Wannan ranar gobe kiyama kenan. To me fassarar sanu'adhibuhum marrataini? Bari mu ji daga wajen Imam al-Baghawi. Menene fassarar sanu'adhibuhum marratayn? Za mu yi musu azaba sau biyu. A ina da ina? Menene fassarar sanu'adhibuhum marratayn? Imam al-Baghawi ya ce qala Mujahidun, Mujahid ibn Jabr, ɗalibin Abdullahi ibn Abbas, mutanen da suka koyi Qur'ani a hannun sahabban manzon Allah, suka koyi fassarar Qur'ani a hannun sahabban manzon Allah. Mai Mu'az ibn Jabr ya ce al-awwal al-marra al-ula al-qatl was-sabyu. Zami musu azaba a nan duniya ta hanyar tona musu asiri, mu kuma yi umarni mu shar'antawa, Allah ya shar'antawa musulmi yaƙar waɗannan munafukai da kuma kama su a matsayin bayi. To wannan ita ce azabar da za a yi musu a duniya ta farko kenan. Sanu'adhibuhum marratayn, al-marratul ula bil qatl was sabyi. Yace wasaniya azabul qabri. Ta biyu kuma ita ce azabar kabari. Sai a tafi ta uku, thumma yuradduna ila azabin azim. Ina ba da muna fahimta. Ta uku kuma shine azaba mai raɗaɗi mai girma da Allah ya tada da musu ranar gobe kiyama, wato azabar lahira. Sanu'adhibuhum marratayn, zami musu azaba sau biyu. Me azaba sau biyu? Ta farko ta nan duniya, za su ɗanɗana kuɗarsu, za su sha wahala a nan duniya.
Allah zai bawa musulmi nasara a kansu, Allah zai ɗaukaka musulunci. Wanda suke wa ƙulle-ƙulle da munafurci, Allah zai ɗaukaka musulunci suna gani bayan da suka iya, wannan ma azaba ce. Allah zai bawa musulmi nasara a kansu, wannan ma azaba ce. Allah zai tona musu asiri a gane su munafukai ne, wannan ma azaba ce. A ƙarshe, almarratu thaniya fil qabri, azab al qabr, Allah kuma zai musu azabar kabari. Ina ba da muna fahimta. Don haka ɗan Tatsine da ya ƙaryata azabar kabari, ba komai ya ƙaryata ba, Ƙur'ani ya ƙaryata. Ina ba da muna fahimta. Ɗan Tatsine ba kowa ya ƙaryata ba, Ƙur'ani ya ƙaryata. Da ɗan Tatsine ya ƙaryata azabar kabari, Ƙur'ani ya ƙaryata, ba kowa ba. Ayoyin Ƙur'ani ka ƙaryata, ɗan Tatsine.
Tub'asuna shine summa innakum yawmal qiyamati tub'asuna, tada ku za. To ina kuma maganar da aka ce bayan ka mutu, in an binne ka cikin kabari, za a zo a kama ka, mala'ika ya tada kai, riƙa fangara ka yana cewa marar buka kaza kaza kaza.
Labari.
Ai kafin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin man rabbuka, akwai tambayar kabari, akwai azaba a cikin kabari. Kafin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su yi wannan bayani, ayoyin Alqur'ani su suka fara. Waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharhi ne ga ayoyin Alqur'ani. Allah shi ya fara cewa sanu'adhibuhum marrataini, zami musu azaba kashi biyu, thumma yuradduna ila azabin azim, sannan kuma sai a mai da su ranar gobe kiyama, ranar lahira, su kuma shiga cikin wata azaba mai girma. Menene azaba sau biyu? Mujahid ibn Jabr, malaman tafsiri da suka yi karatu hannun sahabban manzon Allah, Allah ya kara musu yadda, suka ce azaba ta farko ita ce ta duniya. Za a yi musu azaba a nan duniya ta hanyar bawa musulmi nasara da ɗaukaka addinin musulunci. Duk wannan azaba ce ga munafukai. Abu na biyu, za a yi musu azaba a kabari, shine sanu'adhibuhum marrataini. To kaga Qur'ani ne ya tabbatar da azabar kabari, domin daga nan kuma Allah ya ce summa yuradduna ila azabin azim. Allah kuma daga nan ya ce sai kuma a maida su zuwa ga azaba mai raɗaɗi. Ina ba ta muna fahimta. Sannan can kuma Allah ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Allah yana magana da Fir'auna da mutanensa da suka biye masa har Allah ya halaka su tare. Allah ya ce annaru, wutar jahannama, yu'raduna, za a dinga bijirar da Fir'auna shi da mabiyansa, guduwan wa ashiya, safa da yamma, safa da yamma, haka za a dinga musu kama maganin malaria, kama malaria ko typhoid, haka za a dinga musu safa da yamma. Akwai azaba ta safa daban, akwai ta yamma daban. A ina? A lahira? A'a, ba a lahira ba. To a ina kenan? Ba a lahira ba, saboda Allah ta'ala ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. To sai aka gane annaru yu'raduna alaiha ba a lahira ba ne, a kabari ne, a kabari ne. Abinda yasa ake cewa azabar kabari, saboda galibin mutane idan suka mutu akan samu damar yi musu kabari. Galibin mutane idan suka mutu akan samu damar yi musu kabari, shi yasa ake cewa azabar kabari. Ba wai ana nufin wanda shi ba a samu damar yi masa kabari shi ba za a yi masa azaba ba. Wanda gobara ta cinye ya zama toka, wanda kura ta cinye, wanda ya haɗarin jirgin sama kafin ya kawo ƙasa ma ya ƙone ƙurmus ya zama toka, ba a san ma inda yake ba bare a yi masa kabarin. Ka ce to ai shi ba a yi masa kabarin ba, to wanda kura ta cinye, to wanda aka yi haɗari, wanda kaza da kaza. Dama an ce azabar kabari ne alal galibi, An ce azabar kabari saboda galibin mutane binne su ake yi, kabari ake musu. Galibin mutane suna samun dama a yi musu kabari. To shi yasa sai ake kiran azabar, ake ce mata azabar kabur, ake cewa azabul qabr, ake cewa azabar kabari, saboda galibi ana yi musu kabari din. Ba a nufin wanda ba a yi masa kabari shi Allah ba zai iya aika masa wannan azabar a cikin kura ko toka ɗin da ya zama ba. Ina ba ta muna fahimta. Ba haka ake nufi ba. Duk inda gawa take, ta zama toka, ta zama gawayi, ta zama iska, ta zama kaza, kura ta cinye, abin nan kyarkeci, menene, zaki, damusa, gobara, hadarin jirgin sama, ko menene mutum ya zama sanadiyar mutuwarsa, wannan ba zai hana Allah subhanahu wata'ala ya kasa isar masa da wannan azabar in ya cancante ta ba. Babu abin da zai wato hana Allah subhanahu wata'ala, Allah mai iko ne ya isar da azabar ga wannan gawar, ta zama gawayi, ta zama toka, duk abin da ta zama, Allah mai iko ne ya mata azaba. Ina ba da muna fahimta. Akwai kuma masu cewa to kawai daga shiga kabari sai a fara masa azaba. Ya za a yi masa azaba ba a yi masa hisabi ba? Akwai masu faɗin wannan maganar. An taɓa yi wa mutum azaba ba a yi hisabi ba, ko a kotu ba a kawo ka an maka hisabi an yanke maka hukunci ba, kawai an kawo ka kotu sai alkali ya sa a kama tafkarka, ba a duba an maka hisabi ba. To su ma wannan jahilci ne yasa suke faɗin wannan. Amma in ba haka ba, ba kabari ba, ai tun a nan duniya akwai waɗanda Allah yake fara musu azabarsu, kuma Ƙur'ani ne ya faɗa. Allah ta'ala ya ce afa man huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat wa ja'alu lillahi shuraka'a qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fi am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fis samawati am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi.
To ina kuma magana?
Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al qawl am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min al qawl. Sai Allah ya ce bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum wa suddu anis sabil wa man yudlilillahu fama lahu min had. Sai Allah ya ce lahum azabun fil hayatid dunya, lahum azabun fil hayatid dunya wala azabul akhirati ashaq wa ma lahum min Allah min waq. Allah ta'ala ya ce afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Yanzu Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ke tsaye akan kowace rai akan abin da ta aikata, Allah subhanahu wa ta'ala shi zai wa kowace rai hisabi kan abin da ta bari ko ta aikata. Wa ja'alu lillahi shuraka'a qul sammuhum, sun sanya wa Allah abokan tarayya, qul kace da su sammuhum, ku ambaci su wane ne abokan tarayya ga Allah ɗin, ku ambaci suwa kuka sanya wa Allah abokan tarayya, ku kama sunansu. Wane ne ya isa ya zama kishiya ga Allah? Wane ne ya isa ya zama kishiya ga Allah? Sai Allah ta'ala ya ce am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bi zahirin min alqawl. Yanzu ku kuke bawa Allah labarin abin da bai sani ba a doron ƙasa? Wato ku kuke gaya wa Allah cewa yana da kishiyoyin da suka isa a bauta musu tare da shi, ta saboda dalilin suna neman ceto a wajensa ko kuma suna kusantar da wanda ya bauta musu zuwa ga Allah? Kuna bawa Allah labarin abin da Allah bai sani ba? Sai Allah ta'ala ya ce bal zuyina lil ladina kafaru makruhum, bari abin da ya faru shine zuyina lil ladina kafaru, an ƙawata wa arna abin da suke kai na miyagun aƙidunsu na kafirci, wa suddu anis sabil, Allah ne ya kawar da su daga gaskiya bisa ga ƙaddara.
Allah ne ya kaddara musu bata, Allah ne ya makantar da su, shi yasa suka kasa ganin gaskiya. Sai Allah ya ce wa may yudlilillahu fama lahu min had. Duk wanda Allah ya batar, ba mai iya shiryar da shi, ba mai iya dora shi akan hanya. Sai Allah ya ce lahum azabun fil hayatid duniya. Allah ya ce suna da azaba tun daga nan duniya. To wani ɗan iska kuma ya tafi yana inkarin azabar kabari, wai ai azabar kabari ya yi ba hisabi ba, ya za a yi wa mutum azaba? To Allah ya ce akwai azaba tun a nan duniya, kuma Allah ya kira kansa da sunan sari'ul hisab. Allah ya siffanta kansa da sari'ul hisab. Allah mai gaggawar hisabi ne, Allah mai gaggawar sakamako ne ga bayi akan ayyukan da suka aikata. Ba sai an je kiyama ba, ba sai an tashi alkiyama ba, ba sai an gobe kiyama ba, tun daga nan duniya Allah yake fara yi mutane azaba. To Qur'ani ne Allah ya ce lahum azabun fil hayatid duniya. Tun a nan duniya Allah zai fara yi musu azaba. Wala azabul akhirati ashaqqu. Allah ya ce kuma azabar lahira ita tafi tsanani, ita tafi kaiwa matuƙa. Wa ma lahum min Allah min waq. Ba su da wani wanda ba Allah ba wanda zai iya kwatar su, ya tare musu wannan azaba, ya hana azabar kaiwa gare su. Babu mai iya tare musu wannan azabar ba Allah ba. Allah kaɗai zai iya tare azabar. Kuma ga yanda suke da Allah ɗin, sun yi faɗa da Allah, sun yi fito na fito da Allah, sun biyo hanyar da ba za su taɓa sasantawa ba da Allah. Kuma wannan azabar ba mai iya tunkuɗe ta sai Allah. To ƙaƙa ƙaƙa sara ƙaƙa, ya za a yi kenan? Azaba ce ba mai iya tunkuɗe ta sai Allah. Su kuma sun riga sun raba gari da Allah, sun fusata Allah, sun yi faɗa da Allah, sun yi fito na fito da Allah, suna ƙin Allah, Allah yana ƙin su, suna gaba da Allah, Allah yana gaba da su, suna faɗa da Allah, Allah na faɗa da su. Ya za a yi? Kuma wannan azabar ba mai iya tare ta sai Allah. Kaga shikenan. Ina ba da muna fahimta. Da haka tabbatar da azabar kabari, wannan Qur'ani ne ya tabbatar. Kuma duk abin da ake kawowa na shubha maganar banza ce, magana ce wacce ba ta da wata kima da za a iya sauraranta. Abu na ƙarshe shine, wai ɗan tatsi ne da kake kira zuwa ga a ƙaryata sunnar manzon ɗan tatsi ne da kake raya cewa akwai wani addini sunansa Ƙur'ani zalla, akwai wata aƙida sunanta Ƙur'ani zalla, a ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce akwai wata aƙida sunanta Ƙur'ani zalla. Da kake raya wannan, me yasa ƴan Ƙur'ani zalla muka ga sashinsu yana kafirta sashi, sashinsu yana mushirkantar da sashi? Duk fa sun ƙaryata hadisan manzon Allah ɗin, ya aka suka samu saɓani suna kafirta juna? Idan da Ƙur'ani zalla shine gaskiya, to ai bai kamata a ce duk kun ce Ƙur'ani zalla kuma ku koma kuna kafirta junanku ba. Wannan ya fassara yadda ya ga dama, wannan ya gama fassara, wannan ya ce abin da ka faɗa kafirci ne. Akwai 'yan tatsi ne masu yin azahar raka'a huɗu, akwai 'yan tatsi ne masu yin asuba raka'a biyu, su yi magariba raka'a uku, su yi isha'i raka'a huɗu, su yi ruku'u, su yi sujjada biyu, su yi zaman tahiya. Haka suke sallah, kuma 'yan tatsi ne. To kun ga wasu kuma.
Salamun alaikum. To, Malam Musa Alhassan Ibrahim, ka maza akan ce wani abu akan wani bidiyo da na tura mun kashe wani malami wanda ni ban san sunan shi ba, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba, kuma ban taba ma harka da shi ba. Yana kalubalanta ta. Sakon na wani ba shi kawai zan gaya wa sako ba.
Inda yana raka'a biyu da asuba, huɗu da azahar, huɗu da la'asar, magariba ya uku, isha ya huɗu, to kawai ni ina ɗaukar sa mushriki ne. Muƙabala da shi ma ɓata lokaci ne. Mun yi da iyayen gidansu sun kasa.
Wannan shi suke kira barista. Wannan barista kenan cikin waɗanda suke jagorancin tafiya ta Ƙur'ani zalla, kuma a nan jihar Kano yake. Barista kenan, yana takama da baristanci. Yanzu zaka ji ya ce za a maka mutum kotu, za a kai mutum ƙara, yana takama wai shi barista ne, wai ya san hanyar kotu, wai ya san hanyar kotu, wai ya iya kai ƙara, ya iya shari'a. Da haka yana takama da wannan. Yanzu zaka ji ya ce kotu, ya ce shari'a. Barista ne, yana nan Kano, ɗan tatsine ne, ɗan tatsine ne. Yake cewa duk ɗan tatsinan da ya kuskura yayi azahar raka'a huɗu, yayi la'asar raka'a huɗu, yayi magariba raka'a uku, yayi isha'i raka'a huɗu, yayi asuba raka'a biyu, ya ce duk ɗan tatsinan da ya raka'o'in nan yanda sauran musulmi suke sallah, ya ce to mushriki ne, kuma tattaunawa da shi ɓata lokaci ne. Saboda wannan baristan yayi munazara da Masussuka, sun yi munazara, sun yi debate da Masussuka akan adadin raka'o'in sallah. Shi wannan barista ɗin yana cewa duk wanda ya raka'a huɗu la'asar to ɗan mushriki ne, ya yi aiki da hadisi, ya zama arne. Da haka shi yana ganin ko raka'a ɗaya za a yi ko ɗaya da rabi ko duk da yanda shi ya faɗa. Shi yana ganin adadin da ya faɗa nan in kai ba matsala, amma in dai kai daidai da ta masu imani da sunna sauran musulmi, in kai sallah yanda sauran musulmi suke yi, kai arne ne, kai mushriki ne. To shine yake kafirta wancan ɗan iskan Masussuka, yake kafirta shi tunda yana sallah daidai da ta sauran musulmi. To yanzu idan muka ajiye hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muka zo muka ce Qur'ani zalla, barista ne zai fassara mana Qur'anin ko Masussuka ne zai fassara mana, ko ɗan gungu? Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai isa ya fassara mana Qur'ani ba, to wani ɗan shegiyan ne zai fassara mana? Masussuka ne zai fassara mana ko kuma abin nan, ko barista? Inda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi zai yi jagoranci a fahimci Alqur'ani ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne zai fassara Qur'ani ba, to wannan barista din shi zai fassara mana Qur'ani ko kuma Masussuka ne zai fassara Qur'ani ko ɗan gungu? Wa zai fassara? Wane ne zai fassara a cikin su? Da fassara wa za a yi aiki? Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya sa mu dace. ‘Yan uwa, nan za mu dasa aya. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. A waɗanda suke kusa ba su yi bacci ba, za su iya kiran mu WhatsApp call. Za a iya kiran mu WhatsApp call only. Wanda suke kusa za su iya kiran mu WhatsApp call. Duk da dai akwai matsalar network.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba karɓar.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Comrade Ayuba Dabo Minjibir.
Comrade Ayuba, muna maraba da kai, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Comrade, muna jinka. Muna jinka, comrade.
Yawwa, akan muka wannan karatu na daɗin samun sawa saboda ina da muhimmin sako. Wallahi ba a yi sati ɗaya ba, akwai wani ɗa ne a wajena. Na je shagonsa, sai na tarar da shi ya karɓi wannan aƙida ta Tatsine. Sai ke cewa wai ai ya samu wani karatu na masussuka da yake cewa Qur'ani ma wani Kirista ne ya rawaito shi. Sai na to gaskiya wannan matsalar taka babba ce, ina son idan ka rufe shago ka zo ɗaki ka zauna, akwai karatun da zan kunna. An ba kuna sun ƙasa take bulluko kiristan nan. Na zauna da shi, na kunna masa, ya ji full ɗin hadisin. In taƙaice saboda kada in riƙe wa masu sauraro lokaci, wallahi azimu yanzu ya sauka daga wannan akida ta Tatsine, ya koma sauraron malaman sunna. Daga jin wannan abu ya ce wannan mutumin dan bige ne, har zai yi cin dan hadisi ya raba shi gida biyu, ya jefar da gangan jikin, ya kawo iya wuyansa, ya zo ya ce kuma ga abin da hadisi ya kawo.
Masha Allah.
Mutane suna kawowa.
Comrade Ayuba, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin ya Allah ya shek.
Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan yake nuna cewa shi wannan haƙƙi na da'awa ba wai na iya wanda yake iya zama a masallaci ko ya hau kan mimbari, ba iya su ne kawai aka ɗora wa da'awa ba. Dukkanmu masu da'awa ne, ƴan uwa musulmi. Duk inda kake kasancewa kai mai da'awa ne, kuma in kaga kuskure za ka yi ƙoƙarin gyarawa da hikima da ilimi, a kai ƙoƙarin wato kira zuwa ga abin da yake shine daidai da kuma
To wallahi ba na raba ɗayan biyu. Yanzu wannan karatun ma yana jin wani abu, domin ya gan duk lokacin da za ka yi magana akan yan Tatsine in tura masa asalin kan da tabbacin yanzu yana cikin waɗanda suke kallon wannan live program ɗin.
Masha Allah, masha Allah. To muna yi wa Allah godiya. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya.
Amin, na gode a ke.
Masha Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Wallahi Huzaifa ne, Togolese America.
Huzaifa daga America, muna maraba. Malam Huzaifa.
Ba ga malam, Allah taimaka.
Amin, amin, Malam Huzaifa. Ya ƙoƙari ya America?
Malam, muna gaski alham ya al'amura.
Wallahi alhamdulillah.
Gaskiya muna fariya a kona.
Masha Allah.
Allah kara ilimi, ya kara kuma ikhlas.
Amin.
Albarka cikin dawa.
Amin, amin, Malam Huzaifa, Allah ya amsa.
Shekaran jiya masallaci wani mutumin Sudan ne. Zai abun ga tambaye ni, wani Afirka ne, na ce na tambaye shi ya san da Nijeri wasu sosai kuwa, na ce to wana ne.
Masha Allah, masha Allah.
Ya ce Masha Allah, wai ya san ku sosai.
Jazakumullah khairan. Masha Allah, masha Allah.
Allah ya taimaka.
Amin, amin, Malam Huzaifa. To muna godiya.
Ba godiya kama na son a gayyata Ku irin zuwa Togo aka fa ya zai.
Eh, babu matsala, sai kai mun magana ta WhatsApp insha Allah.
Ok, ba damuwa, nan ban kuke ga ko?
Eh, wannan ce lamba ta.
Ok, ba damuwa.
To nagode, nagode. To Malam Huzaifa, Allah ya taimaka, jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam, muna jinka, bismillah. Wa alaikum salam, barka dai.
Ah, malam ba an wuni lafiya, ya aiki, ya wannan wata da muka shiga?
Alhamdulillah, da wa muke magana? An ga wata ne?
Eh, na ga sanarwar a social media ana yada an ga wata.
An ga wata gobe, gobe 1 ga watan Ramadan?
Eh, insha Allah.
To alhamdulillah, ni har na zauna nan ai bani da labari.
Wallahi yanzu nake ganin sanarwa daga fadar sarki an ga wata.
An ga wata, to alhamdulillah, to alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya datar da mu cikin wannan wata mai albarka, Allah ta'ala ya sa mu cikin bayinsa da za su yi gamdakatar da rahamar Allah a cikin wannan wata da gafara ga zunubai da kuma amsa addu'o'i na alkhairi. Allah ta'ala ya datar da mu. Bismillah malam.
Yawa malam Baffa, kana
Ina jinka.
Yawa, na ce tsokacin da zan yi kan ya suka.
Eh.
Yanzu duk ta gama yan tijjaniyan ma da ke guwa mai baya, na ganin duk sun gama gano lagon shi.
Eh.
Saboda ɗaya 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 ya ga wanda duk sun yi ritaya nan da yake faɗi ba kowa ke mawa ba, su ne yake ma.
Dama mana, dama yan Tijjaniya yake nufi ai. Eh.
Yawwa. Har malamin Tijjaniya ne yake cewa ko mutum da cikin ahalu suna bai martaya ba, duk su ne yake ma.
Ah, baka ga karatunmu ba daga farko? Ai shi muka fara kunnawa.
Oke, da yake ban abin nan ɗan farko ba gaskiya.
Eh, ai shi muka fara kunnawa nan, sai da ya gama jawabansa tas sannan ma muka fara karatunmu.
Yawwa, ta to shi muke nufi ba.
Eh.
Allah saka ka kai sannan malam.
Eh. Eh.
Na san duk ana ƙoƙarin dan ba suna annabi kariya da kuma ceto wanda ake fatawa.
Eh.
Malam, akwai wata barna da na ga tana ita ma so ta ɗan ƙarfi, amma wanda dai kaman ba kowa ya gane ta.
Eh.
Akwai wani malami ana ce Malam Abba, an ce ma a Kano yake.
Eh.
Na ga irin musamman yan jahilai-jahilan tun da dama da su ake amfani ana ɓata addini haka, da yan ɗariƙu suna sun ɗaukai da gaske da muhimmanci sosai, an suna ta shi musamman wannan lokaci. Akwai wata shubha da na ga ya haɗa wai ta Shehu Abdulkadir Jailani. Wani muridin shi ya rasu a kabari, mala'ika na tambayar shi mara buka, yana faɗin Abdulkadir Jailani. Ma dinuka, ya faɗi sunan Abdulkadir Jailani.
A kai, wannan mahaukacin dama 'yan hakika ne kawai suke biye mai.
Gaskiya ne.
Amma wannan ai abin da iya ka ɗauka ka kunna wa musulmi, ai ya san wannan ba ƙaramin arne ba ne.
Gaskiya gaskiya.
Iya da ka zo ka ɗauka ka kunna wa mutane za su gane wannan arne ne, wato baya buƙatar abin nan. Eh, Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum. To jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ya datar da mu.